Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka ta Your Knowledge Companion, inda muke kawo muku ƙayatattun shirye-shirye wanda suka danganci dabaru da kuma hanyoyi da ake bi wajen amfani da hanyoyin sadarwa na zamani domin sauƙaƙa al'amuran yau da kullum da kuma abubuwan da suka shafi harkar makaranta. To a yau abin da za mu tattauna a kai shine abin da ake cewa digital signature, wato wani abu da ake sakawa a ƙarshen email. Automatically duk wani email a ƙarshe za ka ga mutum ko ya rubuta sunansa da inda yake aiki da kuma ɗan hoton signature ɗin. To ta yaya mutum zai yi wannan idan ya kasance yana da account na Gmail? Wannan shine abin da za mu yi. To mafi sauƙi abin da za ka yi shine ka je wannan website ɗin da ake ce mashi CocoSign, ka yi electronic signature ɗinka a can. Za ka ga in ka je ka danna signature generator, za ka ga akwai type your signature ko kuma draw your signature. To drawing ɗin shine ka zana signature ka, wato ka ɗan jarraba zana ta. Amma a wannan example ɗin za mu yi amfani da type your signature ne. To gashi nan na rubuta sunana, zai kawo mun zaɓi kala-kala ga su nan, sai ka ƙara ma buɗe load more ka ɗauki wanda kake so. To ga wannan shi na ga ina sha'awa, zan ƙoƙari in canja kalarsa saboda ya daidai da ra'ayin ko kuma abin da nake so. So wannan kalar blue ita ce tafi ban sha'awa, zan yi saving ɗinta. Idan na yi saving ɗinta, kamar yadda kuke gani, gashi nan a ƙasa ya zo cocosign.png. To abin da muke nema kenan. Sai mu koma baya mu tafi can wajen email ɗinmu. In nan ka duba, nan shine personal email ɗina wanda nake amfani da shi. Ina da digital signature a cikinsa. Akwai kuma email ɗina, official email ɗina na wajen aiki. In ka duba nan na rubuta, na danna compose, za ka ga babu wannan signature ɗin. To yanzu za mu je mu ga ya za a yi mu saka wannan signature ɗin. To ta hanya ta farko shine za ka iya kwafar wannan gaba ɗaya kawai ka je ka yi pasting a can gurin. Wani sa'in zai yi, wani sa'in kuma akwai abubuwan da zai iya tarwatsewa haka ka gan shi ma dai bai yi kyau ba. To abin da ya fi dacewa mutum ya yi shine zai koma inda yake son ya saka abin, zai danna wannan alamar settings ɗin, sai ka je see all settings. Idan ka je see all settings, ka jira ya buɗe, za ka yi scrolling all the way down, ka je can ƙasa, za ka ga inda ake cewa signature. Gashi na ya rubuta no signature, sai ka danna create new signature, sai ka bashi suna. Nan zan saka mashi my signature, sai in danna create ɗin nan. Idan na danna create, sai in yi pasting wannan rubutun da na je na kwafo a can. To misali yanzu kaga wannan signature watakila ba ita nake son na amfani da ita, sai in goge ta. Idan na goge, sai in je in ɗauko ita wannan wadda muka yi a CocoSign, ga ta nan a ƙasa, sai in danna wannan alamar ta insert image. To za ka iya a nan gurin za ka iya danna ko upload ko kuma ka yi dragging, ka jawo shi kawai ka ɗora a nan inda ka saka drag file name, zai loading ya shiga, sai ka danna select. To gashi nan ya shigo, amma sai ya yi bambara kwai, babu kyan gani. Ta ya za a mu gyara shi? To gashi nan za ka ga nan an saka original size, large, medium da kuma small. To da ka danna small ɗin nan, insha Allah za ka ga ya koma daidai, ya koma matsakaici, kuma abin gashi nan ya yi kyau gwanin sha'awa. Shikenan, sai ka tafi can ƙasa ka danna save changes. In ka danna save changes, sai ka koma ka danna compose, za ka ga ya fito. A to gashi bai fito ba. Me dalilin da suka bai fito ba? Bara mu koma mu ga me wannan matsala. Mu koma can settings ɗinmu, see all settings, sai mu koma can ƙasa. In ka lura za ka ga cewar wannan my signature ɗin da na yi creating, ga ta nan ba mu saka ta ba, sai muka saka no signature. To sai ka zaɓe ta, sai ka danna my signature, sai ka danna save changes, sai ka sake koma. To yanzu in muka danna za mu ga ya zo. Yau wato gashi nan ya zo. To wannan shine yadda ake adding digital signature a Gmail. Na gode, mu haɗa da ku a wani sabon shirin.